Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanda ake ƙasaru. Fiqhu darasi na huɗu. Darasinmu na yau zai mana bayanin haɗa salloli biyu a lokaci ɗaya a halin tafiya da kuma ƙasaru. Me ake nufi da haɗa salloli biyu a lokaci ɗaya a halin tafiya? Shine mutum ya haɗa sallar azahar da la'asar a lokaci ɗaya kuma a lokacin ɗaya daga cikinsu. Misali, mutum ya janyo la'asar ya haɗa ta da azahar a lokacin azahar, ko mutum ya jinkirta azahar ya haɗa ta da la'asar a lokacin la'asar, ko kuma mutum ya haɗa magriba da isha'i a lokacin magriba, ko kuma ya jinkirta magribar ya haɗa ta da isha'i a lokacin isha'i. Wannan shi ake nufi da ainihin haɗa salloli biyu a lokacin ɗaya daga cikinsu, amma a halin tafiya. Wannan wani sauƙi ne wanda musulunci ya sama ma matafiyi. Hukuncin haɗa salloli biyu a halin tafiya. Hukuncin shine halasci, ma'ana ya halatta ne kai matafiyi in ka so kai jam'u, ma'ana ka haɗa sallar azahar da la'asar a lokacin azahar, ko azahar da la'asar a lokacin la'asar, ko magriba da isha'i a lokacin magriba, ko magriba da isha'i a lokacin isha'i. Wannan an halasta maka ne. Don haka matafi na da zaɓi, in ya ga dama ya haɗa su, in ya ga dama kuma kowace sallah in ta zo ya yi ta a lokacinta. Dama an halasta masa haka ne saboda ya samu sauƙi tun da shi yana halin tafiya ne. Menene ƙasaru? Ƙasaru shine duk sallah mai raka'a huɗu ka sallace ta a raka'a biyu, ma'ana ka maida ita raka'a biyu. Misali, kamar sallar azahar ka yi raka'a biyu maimakon raka'a huɗu, sallar la'asar ka yi raka'a biyu maimakon raka'a huɗu, sallar isha'i ka yi raka'a biyu maimakon raka'a huɗu. Don haka sallolin nan uku su ne ake musu ƙasaru: azahar, la'asar, isha'i. Amma banda magrib, banda asuba. Saboda magriba sallah ce mai raka'a uku, ba a mata ƙasaru. Asuba sallah ce mai raka'a biyu, ba a mata ƙasaru. Sannan matafiyi shine yake da wannan rangwame ɗin, yayi sallah mai raka'a huɗu a raka'a biyu saboda yana halin tafiya. Menene hukuncin ƙasaru? Ƙasaru sunna ne, ba wajibi ba. Amma yin ƙasarin ya fi falala fiye da cikawa. Don malamai suka ce an samu mafi yawanci manzon Allah yana yawan yin wato ƙasaru a lokacin da yake halin tafiya. Shi yasa suke ganin yin ƙasarun ya fi falala a lokacin da mutum yake halin tafiya. Yaushe mutum zai fara ƙasaru? An shar'anta wa matafiyi ya fara yin ƙasaru a lokacin da ya fara tafiya ya bar ainihin wato garinsa. Kana barin garinka da ƙudurin niyyar tafiya, to ainihin ƙasaru da ainihin jam'u na haɗa sallah to sun hau, wato za ka iya ainihin fara su a wannan lokacin. Daga lokacin da ka bar garinka ka kama hanya za ka yi tafiya, wanda malamai suka ce tafiyan nan ta kai kilomita 70 zuwa 80 zuwa sama, ko kuma duk tafiyar da za ka yi a ce wane ya yi tafiya, to za ka yi ƙasaru a cikinta, za kuma ka haɗa salloli biyu a cikinta in ka so. An shar'anta maka haka. Don haka wannan kana da zaɓi. Don haka dukkan tafiyar da za a ce wane ya yi tafiya, ya halatta ya ƙasaru kuma ya halatta ya jam'u, ma'ana ya haɗa salloli biyu a lokacin ɗaya daga cikinsu, kamar yadda muka yi bayani a farko, ya halatta. Idan mutum ya dawo daga tafiya sai ya zama ya haɗa sallolinsa, misali kamar kana halin tafiya sai ka haɗa sallar magriba da isha'i.
Sai kuma Allah ya sa ka iso garinka ka samu ana sallar isha'i, to yaya kenan? Wannan sallar isha'in ka riga ka yi taka, ba sai ka sake ba, ba sai ka maimaita yin wata sallar isha'in ba. Don haka ko da ka yi wata sallar isha'in tare da ainihin mutane, to wannan za ta zame maka nafila ne, amma kai ka riga ka yi sallar isha'in ka, don haka ba sai ka maimaita ba. Wannan shine ɗan bayanin mu a taƙaice game da ainihin hukunce-hukuncen ainihin wato ƙasaru da kuma ainihin haɗa sallah a lokacin da mutum yake halin tafiya. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.